A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna muku barka da warhaka. Muna muku barka da ranar Juma'a, Sayyidul Ayyami. Allah ya sa mu da alkhairin da ke ciki. Dukkan sharri kuma Allah ya tsare mu bijahi sayyidina wa maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah 'yan uwa, sakamakon an ji mu kwana biyu, shine muka ce yau insha Allah 'yan uwa za su ji mu. Gaskiya ba wata matsala da izinin Allah, kawai dai lokaci ne. To insha Allah ta'ala shine yau muka zo da tsaraba na ranar Juma'a, Ismullahi azim, haƙiƙani kuma na Ismullahi azim. Sakamakon 'yan uwa ana ta Ismullahi azim, Ismullahi azim. To gaskiya wannan shine haƙiƙanin Ismullahi azim. Ba za a ce ka nemo wani kauci ba ko wani turare da zai je yana ta baka wahala. Dama yan uwa sun sani cewa mun faɗa cewa Ismullahi azim, haƙiƙanin Ismullahi azim, to ba sai an haɗa shi da komai ba. Haka nan ake yin shi ba tare da wasu kayan haɗe-haɗe ba. Ko yana da kayan haɗi, to bai wuce wani hayaƙi ba ne da sauransu, ba abin da zaka wahala ba ne. To insha Allah, kamar yadda yan uwa suke gani cewa wai malamai da almajirai in akwai Ismullahi azim, me yasa ba su da kuɗi? To abin tambaya shine, dukkanin abin da ka ji an ce akwai shi, to lallai akwai shi, sai dai in kai ne abba ka sani ba, domin duniya tana da yawa kuma ilimi ma na da yawa. Sakamakon gaskiya malamai ba sun yin Ismullahi azim ba, domin ba sa yin Ismullahi azim su ce wai su sauke kuɗi. A'a, sai wata buƙata ta taso musu. To kuma ko sun yi shi, sai kaga sun yi ɗan kaɗan abin da za su biya buƙatar su, sai in ya zama laluri suke yi. Shi kuma almajiri, sakamakon tasarifi, kun san ba wai kuɗin halal ba ne. Wani lokaci wani tasarifin sare kuljini ne, wani kuma kuɗin shubha ne. To shi yasa almajirai da malamai ba su damu da wannan abu ba, suka sa kwaɗai a wannan lamari. Domin waɗanda suka sa kwaɗai a cikin wannan lamari suna yi, to su ma sun san abin da suke yi. Sakamakon sai laluri ya kama ka sannan zaka ci ka yi irin ire-iren wa'innan ayyuka, domin ire-iren wa'innan sirrika ana ɓoye su ne. Mu ma abin da ya sa muka fitar da shi domin 'yan uwa su ƙaru kuma su san akwai irin wa'innan sirrika kuma haƙiƙanin su. Domin wannan sirri mujarrabi ne. Idan aka duba cikin littafin Nuri Rabbani fi ilmin Rauhani na Sayyidi Abdul Fattahi Ɗauki, insha Allah za a ga wannan sirri kuma mujarrabi ne, sirri ne mai albarka. To kafin mu shiga dai cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, to ka taimaka ka danna mana alamar subscribe in baka danna ba, domin ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel namu mai albarka. Ka danna alamar subscribe nan, ka danna like, kai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai, domin kowane lokaci muka ɗaura sabon sirri YouTube sanar da kai. To insha Allah abin da ake nema a cikin wannan sirri bai wuce abu biyu ba. Na ɗaya, yashin kogi mai kyau, yashin kogi mai kyau, ko a samu ƙasar gidan tururuwa mai tsarki, sannan a samu ƙwarya mai kyau ita ma. To insha Allah ta'ala, in ka yarda da Allah sannan ka tsarkake zuciyanka, domin ire-iren waɗannan sirrika gaskiya sai ka yarda da Allah, ka tsarkake zuciyanka, ka yarda da abin da aka baka, insha Allah sannan zaka iya yi su. Bacin ka samu kayan aiki, to ana rubuta wannan hatimi da kuke gani, ana rubuta shi kafa ɗaya. Inda aka buɗa ɗin nan, nan zaka sa buƙatanka. In ka sa buƙatanka, rubutun tsakiyar nan sai ka cire shi, sai ka sa buƙatanka, abin da kake buƙata. Zinari ne, kuɗi ne, azurfa ne, abin da dai kake buƙata sai ka sa. Sannan ka sa ƙwarya ka rufe. To in ka rufe da ƙwarya, to insha Allah ta'ala sai ka zo in dare yayi, misalin ƙarfe 11, yan uwa, sai a tare lokacin da ya dace a yi wannan aiki. In baka san tauraron da ya kamata ka tara ba, to dan Allah ka biɗi malami wanda ka san yana irin wa'innan lamurra, to sai ya hitar ma da lokacin da ya dace ka yi wannan aiki insha Allah. Sai in ka gama wa'innan shirye-shirye, sai ka zo ka zauna ka yi miftahul amal, sannan ka yi salful ammar. Yan uwa, a riƙa yin salful ammar, domin shi salful ammar shine ginshiƙin aiki. A riƙa yin salful ammar kafin a fara aiki. In kai salful ammar, sai ka zo, in ka yi salful ammar, sai ka karanta wannan ismi da zan sa muku insha Allah. Wannan shine ismin da za ka karanta 1111. Kullum ake karantawa tsawon kwana 11. To insha Allah in kai kwana 11, a na 11 sai ka buɗe ƙwaryan. To da izinin Allah za ka ga abin mamaki, domin insha Allah za ka tarar da buƙatanka. Wa'innan hadiman sun kawo ma adadin buƙatan da ka umurta ka rubuta a cikin hatimin. Da izinin Allah za ka ga sun kawo ma buƙatanka. To insha Allah wannan shine haƙiƙanin Ismullahi azim kuma mujarrabi, domin yan uwa da suke ganin babu Ismullahi azim, babu Ismullahi azim, gaskiya ana ɓoye shi ne domin ba a fitar da haƙiƙanin shi. Wannan shine Ismullahi azim, ba wanda za a ce ka samu Shambutu ba, ko kaucin gora, ko kaucin mangwaro, ko kaucin zurman, ko turare mai tsada, ko Binta Khairuta wa Mairuta, ko World Pass, waɗanda turare ne masu tsada, kuma wani lokaci ma ko da zaka je siyan su to zaka cimma ba masu kyau, da ƙyar ka samu masu kyau. To amma shi wannan ismillahi azim ha, in ka yadda da Allah, kai tsarkake zuciyanka, ka yadda Allah shine mai yi, to sai ka yi aikin, domin wannan sirri a bayyane yake, ba ni tasarrufi bane, a ismillahi azim ne wanda hadiman za su kawo ma adadin bukatan ka su aje ma da izinin Allah, da yaddan Allah. To insha Allah yan uwa, a nan muka zo ƙarshen wannan sirri mai albarka. Masu tambayan lambar mu, dan Allah muna ƙara ba su hankuri, domin wasu 'yan lamura da suka ɗan shige muna gaba. Insha Allah in komai ya warware, to za mu sa musu lambar mu da izinin Allah, sai su ɗan ƙara hankuri kaɗan. To insha Allah yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna liking, su yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin kowa ya amfana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma'assalam.